نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu ko su shaurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraronmu daga wannan masallaci mai albarka, masallacin Al-Ahfad, wanda a Sheikh Umar Garba Ibrahim Dokaji yake jagoranta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya alkhairi da albarka a wannan cibiya. Cibiya ce da ta samu haɗakan kai wanda program ɗin yanzu yake gudana a ƙarƙashinta, Safinatun Naja, ma'ana jirgin mun tsira, kwale-kwalen mun tsira. Allah ya albarka. Yau muna 20 ne ga watan 12 Musulunci, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 8 kenan ga watan 7, 2023. Topic da aka yi min ishara in magana a kayi shine ruɗin zamani ga 'yan mata. Bahaushe ya ce 'yan mata adon gari, in ba ku a gari, na'am,
Ba ku ba gari.
In ba ku ba gari, in kun yawa gari ya yi albarka. Ko sai mu yi taka tsantsan, mu yi hattara. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa annisa shaqa'iqur rijal, ma'ana mata warin takalmi ne na maza, ma'ana daurantaka suke yi. Ba yadda za a yi namiji ya rayu sai da mace, ba yadda za a yi mace ta rayu sai da namiji. Bayin mu ba ne, halittar Allah, haka Allah ya ga dama. Sannan kuma haka Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, wa khalaqa minha zawjaha. Daga rayin da Allah ya halitta na farko na Annabi Adam, daga nan Allah ya ciro rai na biyu, ita ce Hawwa.
Daga ƙashin karankarman ƙirjinsa. Da haka shi ya sa ƙirgen karankarman ƙirjin ɗa namiji ya saba da na ya mace. A lokacin da ka tashi za ka ƙirga ribs ɗin ɗa namiji, za ka samu a gefen hagun shi akwai ragowan cikon guda ɗaya da babu. Kamar yadda a ƙarƙashin wannan al'imam Ibn Taimiyya ya yi istinbaɗi gamsasshe dangane da mata maza, yake cewa duk lokacin da aka haifi yaro ya zama yana da ɓangare guda biyu a jikin shi, halittar namiji da mace, ya ce sai a ƙirga ribs ɗinsa, in sun cika mace ne, in an samu ɗaya a zare to ya mace ne. Shine jeren giyar abinda sinadarin abinda aka halitta ya fi yawa a jikin shi. Kenan ba likitocin zamani ne suke iya gano abubuwan da yake kaiwa ga wannan ba, tuni malaman musulunci sun magana a kayi. A ƙarƙashin wannan an bani takaitaccen lokaci wanda zan yi iya ƙoƙari na in ga na ɗan taƙaice, domin gaskiya karatun da yawa kuma darasi ne mai faɗi ƙarƙashin wannan. Idan an ce 'yan mata, kamar yadda shi malam ya faɗa a muƙaddima, 'yan mata suna ya tara. Akwai 'yan mata budurwaye, ko me jam'in budurwa?
Su faɗa mana.
Me jam'in budurwa?
Me jam'in ku?
Budurwaye ko?
A wajen ku ko a wasu ku?
Akwai anisat, ita ta wuce budurwa amma bata kai matar aure ba. Ma'ana ita budurwa ce amma shekaru ya ja. Waɗannan su ne ake kira anisat. Mun gane wannan da kyau ko? Abu na uku sai zawarawa, akwai kuma matan aure. Dukkansu idan an haɗa maza a gefe aka haɗa mata a gefe, sai a ce me? 'Yan maza da 'yan mata. To mata sai a ce mata ko 'yan mata, maza kuma a ce 'yan maza. Haka ne? To kenan ashe jumlatan idan an yi maganan 'yan mata yana nufin mata ziryan ɗinsu. To sannan kuma ƙur'ani da ya tashi bayani sai ya darajanta ita 'ya mace, ya kuma kambama sha'aninta. Amma za mu fara magana akan me ruɗi, gurur, a gharraki, ma'ana ya ruɗar da ke, anna hubbaki qatili, ko sonki zai kashe ni, in ji wani mawaƙin larabci. Me ruɗi? Ruɗi da Hausa sunan shi ruɗi ko yaudara ko kuma son zuciya idan ka ɗauke shi ta wani fannin, domin abin da ranka yake so shi kake ruɗuwa ka yi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke kaiwa a ƙwaƙwalen 'yan mata, wanda har maza ma suna ruɗuwa dangane da abin da ya shafi ruɗani. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada mana daga inda matsalar take faruwa tukunna, shine ya mace ta zama ta ruɗu da kanta na farko, ko kuma duniyar ta ruɗe ta.
Kamar yadda Malam ya ce, ba za mu ce zamani ba, kula da cewa zagin zamani ko kuma furta aibi game da al'amarin zamani zai taɓa matsala ta aƙida. Muna roƙon Allah, Allah ya yafe mana. To lallai juyawan lokaci ya sanya da yawa daga cikin 'yan mata sun rabu da tarbiyyar da aka musu a da ko kuma tarbiyyar da iyaye da kakanni suke kai. Wace irin tarbiyya ce aka samu daga da da kuma wanda ake samun shi a yanzu? Yanzu wayewa yayi yawa, ma'ana yanayin buɗewar idon yaran yanzu ya saba da na da, ko a zamantakewa ko a mu'amala ko a yanayin dukkanin kaiwa da komowa, musamman abin da ya shafi harka na rayuwa yadda ta juya a yau. Wannan ita kanta ruɗi ne wanda duniya takan ruɗi jama'a dangane da wannan. Wasu suna ruɗuwa da kansu, ma'ana Allah ya mata halitta, ita da kanta za ka ga ta yi kwalliya, ta tsaya a gaban miro, ta juya nan ta juya can, za ta ɗauki tsawon lokaci awa 1, 2 tana wanka tana kwalliya kawai, amma ba za ta iya sallah nafila raka'a 2 a minti 5 ba, tana ga ɓata lokaci ne. Amma lokacin kwalliya za ta ɗauki wannan lokacin, tare da cewa fa kuma Allah ya san haka, da haka shi yasa yake gaya mana a cikin Alƙur'ani, aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Allah ya halicce ku kuna son kwalliya, kuna son ado, kuna son burgewa, haka ya mace take. Shi yasa ma waɗansu malamai suke cewa galibin mu'amalar mace ko kuma ɗabi'unta da rayuwarta ya karkata ne mafi rinjaye kashi 70 ko sama da haka ko daidai da haka ko ƙasa da haka kaɗan a kan riya, kuma riyan a bata lada dirƙa shi don ƙari-maƙari. E, ko ba haka ba ne? Na'am, haka ne. Ya mace na daga cikin abin da yake burge ta ta burge. Yanzu duk yadda mace ta yi abu, mijinta ya shigo ya yaba, kai wance kan kin yi kaza, za ta ce don ma ba kaza da kaza. Abu na biyu, aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Galibi abinda aka san tsarin ya mace kenan, amma idan tana tare da namiji ko mijinta ko maza za su ganta, to nan kuma za ka samu za ta yi ashaddu, mafi tsananin abin da ake zaton za ta yi na burgewa. Duk macen da ta tabbatar mijinta ya yi tafiya, to gaskiya ko abincinta ba ta yi mai kyau, ba ta yin wanka, wata ba ta iya yin kwalliya sai ran da miji ya dawo. Wannan kuma ba ɗabi'a ba ce ta yau, tun zamanin da ana samun haka, har annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake gaya wa duk waɗanda suka yi tafiya idan sun zo a ɗan sauka masallaci, mata su san cewa lallai an dawo, hatta tanta'ithu sha'itha, wacce ta yi biringimar kama, na'am, wacce kanta ya zamo tuttuka kamar tuttukar auduga, ta shiga ta yi wanka, ta yi gaye, ta fece mai kayinta, ta kumbushe ko ta kitse, ta samu wani kwalliya, kar ya zo ya same ta dalo gaji, tana nan kamar wata yawuran kwaɗi. A gurguje, Allah Maɗaukakin sarki sai ya yaba mata, ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Haka Allah ya yi shaƙa'iƙun rijal ɗin kenan. Allah ya halicce su su zamo tufafi a gare mu, ma'ana masu suturta lamuranmu, masu suturta rayuwarmu, masu ba mu nutsuwa da kwanciyar hankali. Domin haka Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa zuwa gare su. Lallai samun kai gurin cewa mace tana kwalliya, wannan ba aibi ba ne, haka Allah ya yi ta, amma kwalliya da ta shafi ta rufe jiki. In ga mijinta ne kuma ta bayyana yanayi na bayyana jikinta, domin duk abin da ta bayyana ga ɗa namiji halal ne ta yi masa haka, kuma aiki ne na lada. A takaicen takaitawa, me yake kawowa rudani na mata? Abu na farko, gaskiya waɗansu ba su san ma fita tsiraici da suke yi haramun ba ne. Abin da yake kawowa ruɗin da suke shiga shine su bayyana tsiraici, shine mafi munin ruɗuwar da suke wa duniya. Tana da kyau to ta bayyana suranta. Wasu ba su san haramun ba ne, wasu kuma tallan kayi ne. Domin akwai wani mutumi, malami ne, ya zo ya shige wasu 'yan mata, ba su san yana jinsu ba, sun yi wanka da yamma, sun cancaɗa ado. Sai ake tambaya, sai wance take ɗayar take cewa, to mu dai ga 'yan mata za mu fita tallan kaza da kaza na jikinsu. Kaga wasu tallan kai ne, wasu kuma fitsara ne. Za ku yi haƙuri, ina fama da mura. Alhamdulillah.
Yarhamukallah.
Yahdikum Allah wa yuslih balakum. Wasu kuma tsantsan tsabaragen fitsara ne. Ina ma'anan fitsara? Daman ta fitsarin ci kafarta. Galibi akwai yara da ake kira 'yan hau, to waɗannan su ne ake kira fitsararru, wanda daman sun fi ƙarfin uwa da uba, wanda kuma suka fi tsaranci kafansu, an musu nasiha, an musu wa'azi, an musu duka, an kulle su a ɗaka, amma dai cewa suke wallahi sai sun fito sun yi. Fitsara kenan. Da yawa akwai waɗanda ƙarƙashin wannan ake samu kaga sun fito a TikTok suna cewa matuƙar ba a tsare su daga riƙe waya babba ba, to in iyayensu sun san nan ba su san can ba. Allah ya sauwaka. Wasu kuma ɗebe kewa ne kawai, ƙarfi da gaunin gwagwartaka ne, sai ta ga kawai bari ta yi shiga na banza ta fito. Wasu kuma sun ɗauke shi wasa da ruɗi, kamar yadda dai muka faɗa, bari su ruɗu su yi wannan. Ƙarƙashin ruɗuwa da wasa da suke ɗauka da ganin cinyewa ne haka, sai zama sun samu matsala na cike-cike. Mata da yawa sun san akwai abin da suke kira ciko, wannan ma ruɗin zamani ne. Ciko ya danganta ga yadda yanayi ya kasance wa 'ya mace. Akwai wata wadda halittanta Allah bai mata kaza da kaza mai girman buƙatar yadda take so ba, sannan kuma Allah yana halitta ne yadda yake so ba yadda kake so ba.
Domin Ƙur'ani ya ba mu labari, yake cewa ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim. Ya kai ɗan adam, me ya ruɗar da kai game da Ubangijinka mai karimci? Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. Ya ayyuhal insan, ya kai ɗan adam. Al'insan nan kuciya ce, ma'ana ya shigar da ɗa namiji, ya shigar da ya mace, kowa al'ins ne. Ina fatan jama'a sun gane. Sai Allah ya ce ma gharraka bi rabbikal karim, me ya ruɗar da kai daga barin Ubangijinka wanda ya halitta? Alladhi khalaqaka, wanda shi ya halicce ka, fasawwaka, ya daidaita ka a cikin zubin rahim, ya ƙaga, ya tsaga, ya fidda jiyoji, ya tsaga halitta, ya zuba maka sinadarin kasancewan ka ɗa namiji ko kasancewar mace. Ba wanda ya wannan daidaito na halittan sai Allah. Fa'adalaka, sannan kuma ya shirya zubin halittarka. Duk abin da za ka gani sai ka ga cewa ɗan adam yana da kyau. Haka ne Allah Maɗaukakin sarki zubin halittar ɗan adam gwargwadon yadda ya ga dama. Wata ya yi ta siriruwa, wata ya yi ta yaddadai, wata ya yi ta lukuta, wata ya yi ta mai tsayi, wata ya yi ta gajeruwa, wata ya yi ta mutawassita. Kuma duk daga cikin jeren giyar kalolin hajamin jiki sai da yi wa kowa. Wata gajeruwa ce amma kulubutu, ma'ana ga ta nan da ƙibarta, wata doguwa da ƙibarta, wata madaidaiciya da ƙibarta, wata ƙaramar halitta ma'ana ba ta da ƙiba, siriruwa ƙarama, wata kuma ‘yar tsaka-tsakiya siriruwa, wata kuma doguwa siriruwa. Haka Allah ya ga dama? Eh to haka Allah yake so ka zamo. Matsala guda ɗaya shine ruɗuwar zamani da me mutanen zamanin suke so. Na je Kano akaramakallahu kamar tsawon shekaru da dama da suka wuce a baya, domin an tura ni na yi tarjamar ma'anonin Alƙur'ani mai girma domin tafsiri sai malamai. An tura ni cikin jeren giyar karatuttuka, sai matsala ta kawo muka tattauna game da yin farin fata ɗin wannan wankan kanti suke ce mishi. Me yasa sai ka gama ce baka shekara mai zuwa idan ta zo gaishe ku a matsayin baƙi, ta zo gurin iyalanka kun gaisa, sai ka ga ta dawo fara? Sai nake tambaya, ya kuke juyewa haka? Sai suka ce akaramakallahu a nan ɗin ne ba a aure sai fara. To kaga matsala ta shigo, to akwai matsala a wannan babin. Allah ya sauwaƙa. Ciko dangane da irin wannan, wasu suna sanya wanduna da yake da ciko. Ko kun san bincike bincike na kira wani nake tambayan shi da gaske ne, shin akwai kaya wanda mata ke sakawa na cewa lallai wannan yana gwada cewa ya mace ita take sawa a jikinta a matsayin cewa a ga tana da ɓangaren jikinta na kaza akwai kaza? Sai ce a ga suna a kantuna aka makalla har fatawoyi ake yi. Shin ya halatta mace ta saka? Har wasu malamai suna cewa idan mijinta ne ba laifi, kenan in ba mijinta ba ne akwai me? Akwai laifi. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, inji shaitan. Yace da sannu zan umarce su sai sun canja halittar Allah. A fassaran da yawa daga cikin waɗansu malamai, tare da cewa waɗansu malamai ba su ba da wannan fassarar ba.
Wasu yanayin abin da suke sa wa ƙirjinsu sai ya zama sai sun sa mai wani abu da yake gwada cewa suna da girman ƙirji, wanda wannan shi ma canjawa ne game da halittar Allah ɗin idan ya kasance ba mijinki ba ne yake so ya kawo. Shi ya sa babban malami a Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ya ce gishu ne mace bazawara a zo aurenta ta tashi komaɗun jikinta da wani irin tufafi ko wani irin abin saye-saye wadda mijin zai gani a haka. Kenan ashe akwai malaman fiƙi wurin su Malam Umar, idan suka ji wannan rikita-rikitar shi ya jawo mutum zuwa ga aukawa cikin wannan, to zai iya bin kadin lamarin ya ce ga abin da ya jawo shi zuwa ga su kuma su ga halattuwar zartuwan auren ko abin da ya shafi wani wani. Duk da cewa wani abin kuma yanayi ne yake kawowa, ka ga mace ga yadda ka auro ta, bayan wata 3 ka ga canji. Akar makalla, akwai wani wanda yake magana ya ce ya auri yarinya, dama Allah zuba mishi son mai dimple.
To mene dimple?
Wannan ɗan lotsa wannan ɗin shi ku a jaraba ne. Kuma yana da kyau fa.
Haka ne.
Yi. Mace mai dimple za ka ga shi kanshi ya bata mai ƙaye. To bayan wata ɗaya biyu shi kuma dimple ɗin ya faɗa sosai, sai abin ya burge shi. Ya aure ta, bayan wata 3 sai nemi dimple ya rasa. Ashe rama ne. Ramayawa ne ya sa kumatun ya lotsa ya ɗauka cewa dimple ne. To daga ƙarshe aka so mu samun ta taɓurza. To kun da ji wannan, Allah ya sauwaka. Na daga cikin abin da waɗansu suka ɗauka shine wannan ɗin shine burgewa. To amma a gurguje ina ta tsallake abubuwa ne, kuma idona yana kaiwa zuwa ga abubuwan da ya dace in yi magana a kai. Mafi girman abu shine mace Allah ya suturta ta, ta bayyana kanta. Babu macen da take da tsada kamar wacce ta rufe jikinta. Babu kuma wacce take samun challenge a duniyar yau sama da wadda ta lulluɓe jikinta, ta suturce kanta, har ane mata kallon ma bata waye ba. Ke ɗan ko ɗan kaza ɗin nan ba kya yi, ko ɗan kaza ɗin nan ba za ki ba. Wannan ruɗi ne na duniya da zamani. Da ba ta da shi da ba za ta bayyana ba, amma dan tana da shi ko ta yi ciko, za ka ga ta fito tana mai kwaɗaɗas kwaɗas a kan me, a kan hanya, ta hau hahil tana tafiya. Allah ya sauka. Ga ƙur'ani yana kiran al'umma baki ɗaya. Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ku ji, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ya kai annabi, to ku ji matsalar da nake so kowa kwakwalwar shi ta dawo zuwa ga kenan. Wannan goron gayyatan, ku ji iya Allah sarki, karki wannan batan kan, kar kuma ki kuskura ki yadda ki afka zuwa ga wannan. Tunda Allah ya ce awa man yunashau fil hilya, ku yadda ku ado ne naku, amma gurin husuma ba za ku iya ba. Mace ne za ta iya cakuman namiji ta ce ko sama zai haɗu da ƙasa. Ka san ba ta san haɗuwan sama da ƙasa ba ko? Daga jin wannan kalmar ka san ba ta sani ba. To amma da za ta shiga ban ɗaki, sai ka ga kyankyaso ne zai koro ta da gudu, ta fito sai ta rungume ka, da Allah kashe shi da yaya ke da ɗazu kika ce ko sama zai haɗu da ƙasa. La haula wala quwwata illa billah. Ba ta san haɗuwan sama da ƙasa ba. Allah shirye da mu. Ƙarƙashin wannan, bayyana saɓo bayi da kyau, bayyana ɓangare na jikin mutum Bayi da kyau, rudani ne, rudi na duniya ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada fita ne, shiga ne irin na jahiliyar farko. Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, kar ku yi fita irin fita na me, na jahilan farko. Kenan ashe duk macen da ta fito take gwada cewa tana da kaza, tana da kaza, rudani da rudin zamani ya ruɗe ta akan haka, lallai ta canki wanda ba daidai ba. Ƙarƙashin wannan abin da ke rudanta, kasantuwarta ta cewa ita ya mace ne, za ta ga kamar kowa idon shi ya dawo kanta. Ai daman ka ce minti 45 ne zuwa awa ɗaya, to amma an rage min, zan dakata a nan saboda akwai mayawa na biyu. Insha Allahu, a ciko na biyu zan jeranto sauran ragowar abubuwa ɗin, mu faɗi dalilan da yake ja ƙarshen abin da wannan matsala ke iya jawowa na ruɗin zamani, da kuma waɗansu 'yan ƙisoshi da za mu ba da labari a kansu, wanda shi ne zai zamo cikon karatu, domin ko a yi ta jawo ayoyi ba ku cika gane guraren ba, sai an ba ku kissa ka dinga je ana cewa la ila. Kaga wannan dai ba salati ba ne. Malam Umar, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ba da lada, Allah ya sa a mizanin kyawawan ayyuka. Wannan hadafi da kake ɗauke da shi na garin raya al'umma da kuma ganin ci gaban al'umma a mustawar da ta dace a tafi a hankali, Allah ya maka albarka cikin wannan, domin ci da zuci ba shi ba ne tarbiyya. Abinda ake so min sigaril ilm ila kibari, daga ƙananan ilimi zuwa manyan ilimi, su ne abin da ya dace a so ma ɗora al'umma, kuma wannan shi ya fi wahala game da abin da malamai ke yi a wannan zamanin. Muna roƙon Ubangiji Allah mana mai kyau ya ba mu ikon aikata kyakkyawa. Hadha billahi tawfiq. Zan dakata nan sai kuma karo na biyu.
Wa alaikum assalam.